PDP ta kafa kwamitin da zai kula da shirya taron convention. Amurka ta yaba wa Najeriya bisa nasarar kama jagororin da ke aikata laifuka. A Dubai, an kama waɗansu ɓarayin lu'u-lu'un da darajarsa ta kai dala Amurka miliyan 25. Ga labaran tare da ni Abdullahi Garba Jani. Jam'iyyar PDP mai adawa a Najeriya ta ƙaddamar da kwamitin shirya taron convention mai mutane 110 da za a yi a shekarar 2025. Kwamitin zartaswa na ƙasa na jam'iyyar ne ya sanya ranakun Asabar da Lahadi 15 da 16 ga watan Nuwamban 2025 a matsayin ranar da za a gudanar da babban taron jam'iyyar a birnin Ibadan na jihar Oyo. A cikin wata sanarwa da aka wallafa a shafin X na jam'iyyar a ranar Litinin, wadda kakakin PDP Debo Ologunagba ya sanya wa hannu, jam'iyyar ta bayyana cewa an ɗora wa kwamitin alhakin sa ido kan shirye-shirye da tabbatar da gudanar da babban taron ƙasa cikin kwanciyar hankali. Hukumar shirya jarabawar shiga makarantun gaba da sakandare ta JAMB ta umarci jami'o'in gwamnati na Najeriya da su kammala tsarin bada admission na shekarar karatu ta 2025 kafin ranar 31 ga watan Oktoba. A cewar jadawalin da hukumar ta fitar, dukkanin jami'o'in kuɗi ma za su kammala karɓar ɗalibai kafin 30 ga watan Nuwamban 2025, yayin da aka ba dukkanin manyan makarantu a Najeriya na gwamnati da na masu zaman kansu wa'adin zuwa ƙarshen shekara. Wannan na ƙunshe ne a cikin wata sanarwar mako-mako da hukumar ta fitar. Hukumar JAMB ta bayyana cewa wannan umarni ya yi daidai da jadawalin da aka amince da shi a taron manufofi na shekarar 2025 ƙarƙashin jagorancin ministan ilimi na ƙasa Tunji Alausa. Ofishin jakadancin Amurka a Najeriya ya yaba wa gwamnatin ƙasar da jami'an tsaro bisa nasarar damƙe shugabannin ƙungiyar ta'addanci ta Ansaru da ake nema ruwa jallo, Mahmud Muhammad Usman wanda aka fi sani da Abu Bara'a da Mahmud Al-Nijeri wanda aka fi sani da Malam Mamuda. A cikin wani saƙo da ofishin ya wallafa a shafin X ya bayyana cewa wannan nasara alama ce ta ci gaba mai ma'ana a yaƙin da Najeriya ke yi da ta'addanci da kuma tsatsauran ra'ayi. Sakon ya jaddada cewa Amurka za ta ci gaba da ba da goyon baya ga Najeriya wajen yaƙi da ta'addanci tare da tabbatar da zaman lafiya da tsaro ga al'umma. Hukumomin ƙasar Benin na ƙoƙarin ceto mutane 44 daga cikin wani kogi bayan faɗawar motarsu. Wata motar safa ta kamfanin STM na Nijar ta afka cikin wani kogi a ƙasar Benin a yayin da take kan hanyar ta zuwa babban birnin Yamai na jamhuriyar Nijar bayan da ta fito daga birnin Lome na Togo. Sanarwar ma'aikatar cikin gida ta ƙasar Benin ta ce da misalin ƙarfe 12 na daren Lahadi ne hatsarin ya auku, inda motar mai ɗauke da fasinjoji 54 ta ƙwace daga hannun direbanta ta je ta daki ƙarfen kariya na kan gada kafin daga bisani ta surmiya cikin ruwan na kogin Oyeme. 'Yan sanda a Dubai, haɗaɗɗiyar daular Larabawa, sun ce sun cafke waɗansu ɓarayi guda uku jim kaɗan bayan sun sace wani lu'u-lu'u wato diamond mai launin ruwan hoda da aka kiyasta darajarsa za ta kai dala Amurka miliyan 25. A cewar 'yan sandan, wani dillalin lu'u-lu'u da ya kawo su daga Turai aka jawo shi zuwa wani gida mai faɗi da nufin nuna masa cewa wani mai kuɗi zai duba kayan, watakila ko ciniki ya faɗa. Amma lokacin da dillalin ya isa wurin domin cinikayya sai aka yi masa sata aka kwashe lu'u-lu'un, in ji sanarwar. Cikin sa'o'i 8 aka cafke mutane uku daga wata ƙasa ta Latin Asiya da ba a bayyana sunanta ba. Bidiyon da ofishin yaɗa labaran Dubai ya wallafa ya nuna mutane uku da aka kama fuskokinsu a rufe tare da hoton na'urar CCTV kamara. Ƙarshen labarin kenan, sai dai kafin mu ban kwana ga bitar kanunsu. Jam'iyyar PDP ta kafa kwamitin da zai kula da shirya taron convention a watan Nuwamba mai zuwa. Amurka ta yaba wa Najeriya bisa nasarar kama jagororin da ke aikata laifuka. Dubai, haɗaɗɗiyar daular Larabawa, an kama waɗansu ɓarayin lu'ulu'un da darajarsa ta kai dala Amurka miliyan 25. Ƙarshen labarin kenan, a madadin dukkanin waɗanda suka yi hidima domin ganin labaran sun zo muku a daidai wannan lokaci. Ni da na gabatar, Abdullahi Garba Jani, nake cewa ku kasance lafiya.